Don saboda Allah, ina adalci, ina hankali, ina tunani akan wannan? Akwai? Kwanakin baya da aka yi magana ana so a haɗa mu faɗa da gaba tsakaninmu da 'yan uwan zamanmu Kiristoci. Amerika ta ce ana kashe Kiristoci, ana kaza, ana kaza. Wai gwamnati ta ɗauki wani kamfani ta ba shi da kwangilar ya kwantar ma da Amerika hankali, ya faɗi maganganu masu daɗi na cewa abin da Amerika ta faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne. Sai aka ɗauke shi, wai aka ba shi kwangilar biliyan 9 na dala, na naira. Ka kusan naira biliyan 10 kenan ko? Wai an ba kamfanin kwangilar ya rubuce-rubuce da za su sa Amerika ta fahimci abin da ta ce na cewa ana kashe Kiristoci ba gaskiya ba ne. To haka ake ɗiban dukiyar mutane, ana kaso mu raba. Ana kashe mu raba, ba wanda zai ce komi. Abin da ya dami wasu daga cikin waɗanda suke gwamnonin jihohi shine zaɓen da za su ci na gaba. Shi ya dame su. Zaben da za su ci na gaba kuwa, ko da zai tafi da rayukan mutane, ba ruwansu. Akwai wani gwamna a nan kusa ba da jimawa ba. Nan cikin maƙotanmu. Wai 'yan ta'adda ne, an kama su, an tabbatar da laifinsu, suna ma gidan yari. To ko ba tabbatar da laifinsu ba, misali, sai aka kama su, akwai exhibit, hujja da na cewa gashi an kama su, ga makamai a hannunsu, sun tada ƙauyuka, sun saci kayan mutane, sun kashe mutane. Suna gidan yari fa, amma ya yadda za a je shi a matsayin shi na gwamnan jihar ya rubuta a sake su. Saboda me? Abin da yake so kawai su kare mai daman shi, su zo su yi bangan siyasa, su ci mutuncin waɗanda za su zaɓi wani shi. Ya yadda a salwantar da rayuwar mutane, ba ruwan shi. Ya yadda duk abin da zai faru ya faru, amma shi ya anso su daga gidan yari. A gidan yarin nan akwai waɗanda ƙila yawon dare suka je aka kama su, bai fanso su ba. Akwai waɗanda bashi ya haɗa su tsakaninsu da wasu, ba a biya musu an anso su ba. Akwai waɗanda duk wasu ƙananan laifuffuka ne wanda za a iya yafe musu, ba zai shafe ka ba, ba zai shafe ni ba. Amma ba a yafe musu ba. Amma 'yan ta'adda azzalumai, ko ɗazu na ji liman a masallaci yana a huɗuba ya faɗi cewa a nan Gabari akwai wani wanda yake express ne, kaga dai wanda ke express, kai ka san talaka ne ko? 'Yan ta'addan suka ɗauke shi, suka je suka bubbugi kanshi da duwatsu da bindiga da wane ne, suka ƙwace mashin ɗin. Mashin fa, akan mashin. To yanzu wanda ya yi wannan ka ce a sake shi. Saboda Allah, ka kawo islahi ne a bayan ƙasa ko ka kawo ifsadi a bayan ƙasa? Ai wannan ifsadi ne a bayan ƙasa ko? Akwai tis'atur haɗin yusuduna fil ardi. To su ne waɗannan, wala sulhuna, ba magana gyara. Ɗan ta'adda ya je ƙauye ko gari, yanzu ina airport, ina kan hanyar dawowa. Ina Addis Ababa, na buɗe intanet haka sai na gani. Wai Bello Turji ya ba wasu ƙauyuka da yawa, ba ƙauye ɗaya ba, umarnin su tashi su bar ƙauyen. Wasu ƙauyukan kuma an sa musu kuɗi miliyan 150, miliyan kaza, miliyan kaza, miliyan kaza su kawo. Yana da wani hidima da zai yi, duk ya ce su tashi a gurin. Yan saboda Allah, a yadda akan irin wannan a ƙasa mai sovereignty irin Najeriya? Amma an san inda idan mutum ya saci waya, za ka je ka biya 'yan sanda, za su yi maka tracking a nemo wannan wayar. Amma mai kashe mutane, abun kunya a ce kuma wai gwamnan jiha an kama mutum wai ya yarda a sake shi. Saboda Allah, akwai adalci? Waɗannan da aka kashe ma 'ya'ya da mata da iyaye da dukiya da abubuwa, ya ake so su yi? Ya kamata gwamnan ya sani wannan ba zai dawo mishi da mulkin shi ba wallahi. In ma ya dawo mishi da mulkin shi, to wallahi ya san cewa mulkin da yana da iyaka. Ba shekara huɗu huɗu sau biyu ba ne? In aka yi aka gama sai me? Ba shi kenan ba? Mun ga gwamnoni da yawa wanda sun shekara 8. Ni na ga wanda ya shekara 10 ma a na farar hula.
Gwamnan Yobe Bukar Abba Ibrahim shekara 10 yayi, ya yi biyu lokacin Babangida, aka dawo wannan siyasa ya ƙara cin zaɓe, ya ƙara sake cin zaɓe. Aka ce ai wancan da ya faru lokacin Babangida ba a yi 1999 constitution ba. Shekara 10 ya a farar hula. Yau gwamna Bukar Abba Ibrahim ba ma a duniya, ba ma a duniya. Akwai wanda ma ya yi gwamna iri biyu, ya yi gwamnan banki, ya yi gwamnan jiha, ga Charles Soludo. Ya yi gwamnan banki, ya shekara 5 ya gama, yanzu yana gwamnan Anambra. Kuma zai gama, zai dawo ya zama kaman kai kaman ni, yana yawo a gari. In an ga dama ma, ni da kai da bamu taɓa dukiyar gwamnati ba, mun fi shi hurriya, sai a kama shi a tsare shi. Kullum aka ga dama a ci mai mutunci akan wannan abu da ya faru ko? Ya kamata gwamna ya san akwai abubuwa da yawa na lura akan wannan. Waɗanda suka kama su da 'yan bangan da jami'an tsaron da masu sarauta, dagatai ne, masu unguwanni ne, hakimai ne, duk an sa rayuwarsu cikin haɗari, domin sun san wanda suka kama su ai. Sun san su ai ko? Yanzu in suka sako, aka sako su, kana tsammanin waɗannan su kuma za su kubuta ba a sa rayuwarsu cikin haɗari ba? To wannan wani irin zalunci ne? Mutum ya zalunci a kama shi, kuma ka ƙara sako shi ya zo ya ƙara wani zalunci. Wallahi ba za mu fasa faɗin wannan ba. Abin da ya kamata a yi shine hukuncin nan da Allah ya faɗa, wallahi babu makawa a kai. Ba wanda ya fi adalci, ba wanda ya fi Allah iya adalci. Duk abin da kaga Allah ya, wallahi adalci ne, kuma shine mafita. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda suke irin wannan ɓannar, su yaƙi bayin Allah, su yaƙi masoyan manzannin Allah, wa yas'una fil ardi fasadan, su tafi a bayan ƙasa suna ɓanna, sakamakon su ɗaya ne, in ji Allah. Wannan abin da Allah ya faɗa shi za a musu. Cikinsu a ɗauki wanda yake daidai, dama laifi digiri digiri ne, to sai a ɗauki wannan. An yuqattalu shine na farko, a kashe su. Aw yusallabu, ko kuma a yi musu mummunan kisa na gicciyewa. Wannan Allah ne fa ya faɗa. Aw tuqatta aydihim ko warjuluhum min khilafin, ko a yanke hannuwansu da kafafunsu ta saɓani. Ba menene gaba? Aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga bayan ƙasa, shine a kulle su har illa ma sha Allah. Wannan Allah ne ya faɗa. Kuma ayan nan tana nan, ba ta da mansuhiya. An kuma akwai mansuhiyan, a kawo mana inda Allah ya ce a shafa wannan hukuncin. Amma mutane su kashe mutane, su tashi ƙauyuka, wai sun fi wanda shi aka cuta daraja. Wannan wani irin adalci ne? Wani irin adalci ne wannan? A cikin aikin gwamnati, 'yan sanda nawa suka rasa ƙafafunsu, suka rasa hannuwansu? Suna nan yanzu, wasu ba su rasu ba, amma ba iya biyan su fanshan da ya kamata. Sojoji nawa suka rasa rayukansu, ba a biyan iyalansu abin da ya kamata. Sai sun ma ba da cin hanci za a ba su haƙƙinsu. Amma kuma wai wanda a sanadin shi suka mutu, kuma a fito da shi ya ci gaba da rayuwa, su iyalansa suna cikin kunci. Ya kamata gaskiya da gwamnoni da shugaban ƙasa da duk waɗanda suke kallon irin wannan abu su san wannan abu da ake yi, wallahi Allah ba zai bari ba. Yanda Allah ba zai yafe musu wanda suka yi kisan ba, wallahi haka kai ma in kana gwamna kasa aka kyale hukunci aka sariyar saboda ikon ka, wallahi kai ma Allah ba zai kyale ka ba. Amma Bahaushe ya ce a juru zuwa rafi, wata ran tulun zai fashe. A ci gaba da zalunci. Muna 2026 ko? Shekara mai zuwa ce da 27 ko? To Allah zai mana maganin duk wanda ke zaluntar mu, domin Allah baya goyon bayan zalunci. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi ighfir lana wa liwalidina, rabbi irhamhuma kama rabbayana saghira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah.